Zanga-zangar nan ba irin wadda ba yi ba. Ina 'yan Shi'a suke? Wace irin zanga-zanga ce musu ba? Wani irin kisa ne ba a yi musu ba? Waye fito ya magana? Ko su dabbobi ne su ma? Su ya kamata mu kiyaye, mu san kuma abin da yake mana ciwo, ba dan muna goyon bayan wai kaza, wannan ɓangare kaza, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba ne. Look, muna tafiya ne akan tsari na addini, ba a tsoron wani sai Allah. Saboda أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Yau dai Juma'a, shiri ne da muke kawo muku na kowane lokaci abin da ya shafi abubuwan da suka faru a makon jiya. To wata dama tana danna wata. Daga waccan Juma'a zuwa yanzu, abubuwa da suka same mu musamman mun kau da su domin abin da yake tunkaranmu a wannan ƙasa da kuma abubuwan da idanunmu suke gane mana da kuma abubuwan da kunnenmu suke ji mana. Bilhaƙiƙa wannan maganar da muke yi akan abin da ya shafi wannan ƙasa, so kowa yanzu ya fara gani, kowa ya gani da idansa. Muna magana ana ganin mu yara ne, in mun magana sai a ga mu mun cika magana ko kuma a'a hamasa ce ta yarinta. To alhamdulillah, ba mu kaɗai muke magana ba, kowane janibi sun yi magana alhamdulillah. Tun daga fara wannan abu na SARS, EndSARS, EndSARS, ba duk wani mai hankali ya fito ya yi magana akan wannan abu. So abin da muke ta magana ne gashi nan yana ta faruwa, kuna dai ganin abin da yake faruwa. Shi ne wannan musulunci, mai musuluncin shi ne zai ba musuluncin kariya, ba mu ba, don mu 'yan irin halayenmu ne da yanzu an gama da mu. Ya kamata kamar yadda nake faɗa a baya, kowa ya je ya gyara tsakaninsa da Allah, kowa ya gyara mu'amalarsa tsakaninsa da Ubangiji. Kana sai ka dawo ka gyara mu'amalarka tsakaninka da iyalanka da 'yan uwanka da makwabtanka. A duk lokacin da saɓo ya yawa, a duk lokacin da zunubi ya yawa, babu wani abu da zai faru illa wannan. Nassosi na nan jingim, hadisai na nan, ayoyi na nan akan duk al'ummar da ta bar Allah da manzanta, ta kama son zuciya, ta kama son duniya da tsoron mutuwa, dama ƙarshe kenan. Ina ji mana tsoron hadisin manzala sallama shine yake aiki a kanmu. Yaushe muka farfado daga Boko Haram? Yaushe muka farfado daga yan kidnap? Yaushe muka fito? Yaushe muka fito? Yaushe muka fito daga wannan karni na corona, abin da aka yi na wannan ciwo? Yanzu ga wani abin ya ƙara afkowa. Kwanaki na yi magana a baya, an fito daga corona ɗin nan ba a ɗauki wata 2 ba, aka kawo wani sabon salo. Musulman ne kuma a arewan, mutum ya ɗauko matarsa ya tarawa, ana ɗauka ana sawa. An fito ana magana, wasu suka fito suka ce daidai ne, ai matansu ne. Saɓan Allah, an raina Ubangiji, ana fito na fito da dokar Allah. To sai an gyara. Idan aka gyara ne za a ga gyara. Wannan kawai shine. Idan kuma aka ci gaba da tafiya a haka, kai da kake zaune a nan sai masifar ta zo kanka wallahi. Ni da nake zaune a nan sai ta biyo ta kaina. Shi yasa na gaya muku a wancan bidiyon, kai ƙoƙari ka san a ina zaka mutu. Kai ƙoƙari ka san idan mutuwar ta zo, ka ɗan shirya abin da zaka shirya.
Duniyar ta ƙare. Mun sha gaya muku saura kaɗan. Me ya haɗa zanga-zanga da ƙona masallaci? Me ya haɗa zanga-zanga SARS da ƙona manya-manyan motoci? Menene ya haɗa zanga-zanga SARS da tara manyan motoci ana kwashe awakai? Menene ya haɗa zanga-zanga SARS da zuwa yadi na manya-manyan motocin musulmai ana banka musu wuta? Albasa laifi ce aka cinna mata wuta na Hausa? Doya laifi ce aka je aka sassara ta ana sa mata wuta? Shanu laifi suka yi aka dingi sassare su? Menene alaƙar SARS da wannan? Ya umma, me alaƙar SARS da mutum yana tafiya a babban mota, mutum ya leko daga bindiga ya ga Bahaushe ne an sa carbi ya harbe shi ya wuce gaba? Me alaƙar SARS da irin wannan ababe? Ashe musulmai su ne 'yan SARS, su suka takura musu a Najeriya. To shi yasa gara a kauda su. Kalla summa kalla, wallahi musulunci yana nan, kuma akwai rijal wallahi suna nan. A duk lokacin da aka bar adalci, aka bar Allah, to shikenan. Kullum ɗan kudu shine mutum, ɗan arewa ba mutum ba ne. Wace irin zanga-zanga ne ba a yi a ƙasar nan ba? Wace irin zanga-zanga ce wannan? Duk wasu mahimman gurare an je an banka musu wuta. Shine ake ruɗa ku kuma abin da aka yi a can ake so a yi a nan, saboda dama hadafin nan ne ba can ba ne. Sai ku saurara ku ji, ko ina sa masa wuta ake. A misali, ga kuma ƙasashen duniya, Turawan yamma, su ma sun fito suna zanga-zanga, a daina taɓa wa'annan 'yan zanga-zanga, a ƙyale su, a daina kaza, suna wannan barnan wanda in a ƙasar su ne su ba za su bari ba. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Wannan shine kai matashi ka san ina za ka mutu, shine hadafin. Idan mutuwar ka ta zo ka san a ina ka mutu, amma ba a zanga-zanga ba. Ba a zanga-zanga a musulunci, ba tsari ba ne na musulunci. Wannan an dingi faɗa kenan ila yau matanat. Kalmar nan ba sa santa in an ce ba a zanga-zanga a musulunci, ba a yi kuma ba za a yi ba. Musulunci yana da tsare-tsare, yana da littafi, yana da annabi, yana da malami da aka karantar da komai. Ba haka ake ba, kara zuba ake ba. Ku shugabannin da aka tura kun zama huhun ma'ahu, ba abin da kuke tsinanawa. Su su fito su kare nasu, kuma ku fito ku tsine ma naku, ku zagi naku. Haka muke. Zanga-zangar nan ba irin wadda ba yi ba. Ina 'yan Shi'a suke? Wace irin zanga-zanga ce musu ba? Wani irin kisa ne ba a yi musu ba? Waye fito ya magana? Ko su dabbobi ne su ma? Su ya kamata mu kiyaye, mu san kuma abin da yake mana ciwo. Ba dan muna goyon bayan wai kaza, wannan ɓangare kaza, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba ne. Look, muna tafiya ne akan tsari na addini. Ba a tsoron wani sai Allah. Saboda haka wannan shine iya abin da za a faɗa. Idan ka ji, ka ji, in baka ji ba ka bari, ya rage naka. Ma salam.